Su kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari lafiya. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba kawo muku bangarori daban-daban da suka hada da hasashen yanayi da ƙananan labarai a taƙaice waɗanda suka faru a cikin Najeriya da wasu sassa na duniya da ma nahiyar Afirka. Muna kuma ɗauke da ɓangarori dai kamar yadda kuka sani waɗanda suka haɗa da tarbiyya a yau da kuma ra'ayi daga titi. Akwai kuma wato shirin tarihi a yau, sannan mukan karkare da tattaunawa da bakonmu na musamman. To kamar kullum a yau ma ranar Alhamis, wato yau 4 ga watan Janairu na wannan shekara, wato sabuwar shekara ta 2024, mun sake kasancewa da ku a wato a cikin wannan zaure namu na yada wannan shirye-shirye tare da ni Umar Muhammad Gombe da kuma abokin aiki
Yusuf Shehu Lukoro. To jama'a, da fatan mun wayi gari lafiya. Yanzu kuma lokaci ne da za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin kallon yadda shirin namu zai kasance a wannan safiya. Malam Umar, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya yara?
Lafiya kalau.
Ya dan sanyi sanyin nan?
To eh, sanyin da yakan dan abin nan ma kamar kwana biyun nan fa na ga ya dan yi sauƙi kaɗan.
Eh, gaskiya ba kamar yan kwanakin baya ba.
Eh, ba kamar kwana 4, 5 haka da suka wuce.
Amma fa in dai mutum ya sammako.
Yawwa, eh, dama da sassafe za ka ji ko kuma can cikin dare.
Eh, za ka ji Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, to watakila ma hasashen namu na yau zai shafi yadda waɗannan wato yanayi ke sauyawa akai-akai a wasu daga cikin biranen Najeriya da muka saba kawowa. To bari mu ga idan Mr. Bright ya shirya, watakila za mu fara da babban birnin tarayya ne Abuja, mu ga yadda hasashen na yau da masana suka yi zai kasance. To birnin tarayya Abuja ɗin a yau zai kasance ne a cikin yanayi na wato gajimare. Ba za a samu hasken rana ba da yawa yau a birnin tarayya ɗin, wato zai tafi a wato a bisa maki 27 na ma'aunin Celsius. So sannan kuma idan dare ya yi to wato farin wata zai haska wato yau a birnin kenan. Sannan kuma a can idan rana ta ɗaga shine kuma zafin ranar zai riƙa tafiya ne akan wato maki 27 na wannan ma'aunin Celsius. To wannan kenan abin da ya shafi birnin tarayya Abuja.
Eh, to idan kuma muka leƙa yankin kudu, wato Abakaliki kenan, a wato babban jihar wato Ebonyi kenan.
Eh, babban birnin jihar Ebonyi ko?
A harsashen yana nuna cewar za su Eh, jihar Ebonyi.
Eh, Abakaliki?
Eh, Abakaliki. Babban jihar Ebonyi kenan.
To.
Wanda yanayi na nuna cewar za su wuni a cikin yanayi na gajimare. Wato yana nuna cewar kwata-kwata ma ba za su ga hasken rana ba kenan yau.
To.
Kuma sannan iska za ta ɗan riƙa kaɗawa tare kuma da ɗan sanyi-sanyi.
Na'am.
A bisa ma'aunin maki wato 30 kenan a ma'aunin yanayi na wato Celsius kenan.
Celsius, Haka ne.
Eh.
To bari mu je jihar Iko, wato jihar Lagos kenan, a birnin na Lagos, wanda za mu ga yau yanayin masana hasashen yana nuna cewa za a yi kamar dai kwatankwacin yadda Abuja take ne, haka birnin na Lagos zai kasance, wato cikin gajimare da kuma yanayin hunturu na sanyi da wato a safiya kenan, wanda kuma zai riƙa tafiya hasken rana a lokacin da ta ɗaga, to za ta riƙa tafiya ne a bisa maki 27 na ma'aunin Celsius. Sannan idan dare ya yi kuma nan ma farin wata zai haska sosai, wato da kuma akwai taurari waɗanda su ma za a riƙa ganin su jefi-jefi dai tar a sararin samaniyar. To wannan shine hasashe na jihar Lagos.
Idan kuma muka leƙa wato Ibadan, wato babban jihar Oyo kenan.
Babban birnin jihar Oyo.
Babban birnin jihar Oyo kenan. Harsashen yanayin yana nuni da cewar wato za a samu yanayi na za a samu yanayi na dan matsakai, za a samu yanayi na rana amma kuma ba mai ba mai yawa cancan ba.
Ba mai yawa sosai.
Sannan kuma da kuma ɗan kaɗawan iska haka da ɗan sanyi-sanyi.
Eh, haka.
Sannan kuma idan dare ya yi shi kuma za ga farin wata da ɗan taurari wanda yake su ma za su riƙa zagaya suna ɗan haskawa a bisa maki 39 a ma'aunin yanayi wato na a Celsius, 29 kai a bisa ma'auni na Celsius kenan.
Eh, haka. 39 ko 29? Yawa, 29 kamar yadda nake gani. Mm. Haka ne. To mu je birnin Kaduna garin gwamna. A birnin na Kaduna garin gwamna a yau a yinin zai kasance ne wato kusan ma yau yinin yana tafiya in ka kula kafaɗa da kafaɗa da yanayin biranen namu kudu da arewacin Najeriya duka suna kamanceceniya.
Eh, ƙwarai. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, da ke. Eh, eh, ƙwarai kuwa.
To a yau birnin na Kaduna garin gwamna shi ma dai zai wuni ne da gajimare da hazo, wanda kuma idan rana ta ɗan ɗaga kaɗan to za ta riƙa tafiya ne a bisa maki 25 na ma'aunin Celsius. Sannan kuma idan dare ya yi nan ma wato za a ga hasken farin wata zai haska. Akwai kuma jefi-jefin taurari da wato wannan birni zai kasance da wato a cikin dare kenan.
To idan muka leƙa wato Gusau, babban birnin jihar wato Zamfara kenan, jihar Zamfara kenan, wato hasashen yana nuna cewar za su wuni a cikin yanayi na gajimare amma kuma da ɗan wato hasken rana haka amma wato sama-sama, wanda kuma in dare yayi za a ɗan samu ɗan kaɗawan iska, sannan kuma da yanayi na taurari da kuma farin wata haka a bisa ma'aunin maki 30 wato da huɗu kenan, ai 24 a ma'aunin yanayi wato na Celsius kenan, wato yanda yanayin harsashen ya kasance kenan a Gusau, babban birnin jihar Zamfara.
Eh, eh, mm, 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 eh, 20, Celsius haka ne. Eh, eh, na'am. To bari mu leƙa birnin Dabo tumbin giwa kenan. A yau hasashen a birnin Kano zai kasance ne wato a birnin Kano na yau, yauwa hasashen zai kasance wato babu hasken rana sosai, za a wayi gari da safe cikin gajimare ne to da kuma hunturu gashi nan yana nunawa.
Eh, eh, eh,
To idan kuma rana ta fara bayyana can wato da hantsi, to hasken ranan ba zai yi zafi sosai ba, zai riƙa tafiya ne a bisa maki 22 na ma'aunin Celsius.
eh,
Sannan kuma idan dare ya yi shi ma a birnin zai kasance cikin farin wata zai riga haskawa, kuma akwai jefi-jefin taurari da hasashen yake nunawa.
eh, eh, za su riƙa wulƙawa. Eh, eh, idan muka leƙa kuma Benin, wato babban birnin wato jihar Edo kenan, eh, eh, Benin wato Benin City kenan.
Eh, eh, Benin City suke cewa ko eh, eh,
Harsashen yanayi na nuna cewa za su wuni a cikin yanayi na gajimare amma kuma da wato ɗan rana haka wanda yake zai riƙa ɗan zazzagayawa, sannan kuma akwai ɗan iska wanda yake ɗan yanayi na sanyi wanda shi ma zai riƙa wato ɗan zazzagayawa.
mm, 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 mm,
Sannan kuma idan dare ya yi akwai taurari da kuma yanayi na wata wanda yake shi ma zai riƙa zazzagayawa a ma'aunin a maki 30 a maki 29 a ma'aunin yanayi wato na Celsius kenan.
mm, mm. Celsius haka ne.
Eh,
Mm. To ina ga kamar ba mu zagaye ba saura jiha guda wato jihar Ondo.
eh,
Bari mu je jihar Ondo wato a babban birnin jihar na Akure wato a jihar Ondo. Inda a yau za mu ga safiyar da aka wayi gari a yau yana nuna cewa akwai wato za su tashi da rana ɗin su babu yanayin hazo da gajimare ɗin a birnin, sai dai ranan kuma ba zafi za ta yi ba, za ta riƙa karuwa ne haka wato a bisa maki 28 na ma'aunin Celsius.
Eh, za ta yi ba, eh,
So yau kamar babu ma ala kwata-kwata babu gajimare don sun ce gashi nan clear, wato za ka ga komai yana tafiya daidai, amma dai ranar ba za ta yi haske ba za ta yi zafi yau, ba za ta yi zafi sosai ba.
Ai ba wani, eh, eh, ba za ta yi zafi ba, eh, eh,
Dan na ga mun samu a wata jiha har zai kai maki 29 ko? To amma wannan kaga 28 ne ma yake duk da cewa kuma ba gajimare.
ƙwarai kuwa.
To a nan ma kuma idan dare yayi a hasken farin wata zai haska kuma akwai kaɗawar iska kamar yadda hasashen yake nunawa.
Zai haska. Eh, tare kuma da taurari.
To ina ga masu kallon mu a nan za mu wato karkare a hasashen namu na yanayi na wannan wato safiya. To ga Benin ɗin na Edo wanda ɗazu ka karanta, to sai yanzu ya hau, ban sani ba ko ba laifi a sake maimaita Benin City ɗin na jihar Edo,
Ƙwarai. Eh, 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 wato Benin City wato babban jihar Edo wato jihar Edo kenan, Edo kenan, wanda harsashe yana nuna cewar wato za su wuni a yanayi na gajimare, amma kuma da ɗan rana, sai dai ranan ba za ta yi tasiri ba sosai haka.
babban birnin Eh, eh. Mm. Eh, haka ne.
Sannan kuma da ɗan kaɗawan iska, in dare kuma ya yi akwai wato hasken farin wata da kuma ɗan kaɗawan taurari a bisa maki 30 a 29 a ma'aunin yanayi, wato na Celsius kenan.
Mm. Eh. 29 ko?
Eh, 29 ƙwarai kuwa.
Oho, eh, haka ne tabbas. Eh. Sosai kuwa. To wannan za mu iya cewa shine iya ƙarshen hasashen namu da za mu iya dubawa a wannan safiya a Likoro.
Eh, haka yake.
Eh, to amma kuma ina ga abin da za mu mai da hankali yanzu shine batutuwan da suka faru a ciki da wajen Najeriya, wanda kusan idan muka dawo fagen Mr.
Eh.
Bright ka dawo da mu kawai, ina ga mun kammala yawa wannan hasashe na yanayi a wannan safiya. To Likoro, a yau a jiya ne harin nan na Tudun Biri ya cika, na jihar Kaduna ya cika wato kwanaki 30 da faruwan wannan ibtila'i, wanda ya jefa al'umma cikin kaduwa da razana da kuma juyayi da damuwa mai yawa, wanda za a ce yawa da alhini ko ma me za ka iya ambata akan faruwar wannan lamari, domin mutane ne da ba su ji ba ba su gani ba.
To jihar Kaduna. Da alhini.
Kuma idan 'yan ta'adda ne suka kai hari, za ka ga akwai damuwar kamar yadda muka faɗa, to amma kuma kowa zai ji eh dama ɗan ta'adda abin da aka zata daga wajensa shine ya kashe ko ya cutar. To amma sai ya zama daga jami'ai ne. To kaga wannan kasancewar harin daga jami'an tsaro ne, to shine kuma ya fi lalata a wato yanayin baki ɗaya, ya fi fusata al'umma.
Eh. Wanda yake cewar a koda yaushe shi jami'in tsaro aikin shi ba al'umma kariya.
Eh, yauwa, ya ba al'umma kariya ya faru.
Sai aka ce kuma ga wani abu ko da zai kasance da gangar ko ba da gangar ba, aka ce daga ɓangaren shi, kaga dole a jefa mutane cikin eh, na'am.
Eh, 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 sun yi ta bayyanawa cewa kuskure ne, ba kuma yau ba, da yawa hare-haren nan sun sha faruwa a baya, amma suna cewa akasi akan samu.
Eh.
To sai dai kawai tambayoyin da 'yan Najeriya ke yi shine me yasa kuskure
Yake yawan faruwa.
yake yawan faruwa?
Eh, kuma ba a magance na bayan, sai kuma wani ƙara faruwa.
Yawa na bayan ma babu wani bincike da ake a gano to kuskure ne aka yi, waye kuskuren, ya za a yi gobe kada kuskuren ya sake faruwa.
Eh. Eh, ya ƙara faruwa ba.
Yawa, to irin wannan su ne abubuwan da ake la'akari da su. To sai dai wani abu da za a yaba wa gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, yawa, to ko in ce gwamnan kuma kenan ai.
Eh. Wato Malam Uba Sani kenan. Eh, gwamnan mu kenan na jihar Kaduna ba.
Eh, to inda za a yaba masa, kusan na ga a ra'ayoyin ko kuma maganganun mazauna wannan gari na Tudun Biri wanda suke nuna yabo da jinjina ga shi gwamnan, kusan an ce kullum sai ya ziyarci wannan waje don ya ga yaya situation, ya yanayi yake tafiya.
Eh, na Tudun Biri. Na'am.
Kuma ya ce ba zai natsu da al'ummar wannan birni su dawo cikin wannan ƙauye ba, a wannan ƙauye zan ce ba birni ba, har sai an gina musu gidaje.
Eh, eh, eh. Eh.
Sannan a yanzu haka ma rahotanni suna nuna cewa gwamnan tuni ya ba da aikin share hanyar nan, giredoji da waɗannan motoci na hanya suna nan suna ta karce hanyar domin a yi musu titi.
Eh. Eh, hanyar domin a musu titi haka. Eh, sannan bugu da ƙari kuma ya kafa kwamiti wanda yake zai tsaya su kalli abubuwan da ya kamata a ce an bayar na tallafi, wato na tausayawa da kuma nuna alhini bisa ga shi wato wannan abin da ya faru.
Mm. Eh, haka ne.
In muka koma baya Umar, Malam Umar, zaka kalli irin ƙungiyoyi masu zaman kansu da ɗaiɗaikun mutane, har ma an samu wakilci daga gwamnonin wato ƙasar nan sun ziyarci jihar Kaduna, har ma an je asibitin Barau Dikko, wato inda aka kwantar da waɗanda suka samu rauni kenan.
Eh. Mm. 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 Eh, haka. Mm. Eh, haka.
An nuno gwamnonin nan yadda yake ƙarƙashin jagorancin shi suka nuna alhini, har ma an nuno gwamnonin da yake suna rungumar wasu tamkar kamar 'ya'yansu a wannan guri bisa ga abin wato da ya faru kenan.
Eh, alhini sosai. Eh. Eh, haka ne, haka ne, gaskiya ne sosai kuwa.
To kaga duk alamu yana nuna cewa wannan shi yake kira da shugabanci na gari, wanda yake cewar kuma mutane ake mulka ba wasu ba.
Eh, nagari ƙwarai da gaske.
A duk lokacin da abu ya faru, to dama ana so a ga fuskokin wasu manya daga ɓangaren wato gwamnati, wanda har shi mataimakin shugaban ƙasa wato Kashim Shettima shi ma ya ja toga ya je ya jajanta, ya kuma ji har gidan gwamnati shi ma nan gurin ya jajanta.
Eh, haka ne, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Eh, ya je ƙwarai da gaske, ya je, ya je, eh, ya je sosai ƙwarai da gaske. To wannan za mu iya cewa An ɗauki wato matakai, duk da dai ba za a iya dawo da hannun agogo baya ba.
Eh. A mai aukuwa ta riga ta auku.
Eh, eh. To wannan shine ina ga sai mu kuma tsallaka zuwa ga wani labarin na gaba, wanda ko da yake na ga ya zama abin alfahari, an ce wannan babbar kafan nan ta Netflix wacce take yada harkokin fina-finai, wato wannan a ɓangaren nishaɗi kenan, yauwa, wanda suke yada a fina-finai na duniya.
Na'am. Mm. Mm. Eh, ɓangaren nishaɗi.
Kusan da wannan Netflix ɗin idan ka shiga, ba ma da ba, ko yanzu a fina-finai ne na Amurka, wato Hollywood, da kuma fina-finan India na Bollywood da sauransu, wanda da kuma waɗannan fina-finan China da suke wato cin kasuwa a wannan fage.
Mm. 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 Mm.
To a karon farko an samu a wato fim ɗin Hausa da aka ɗora aka haska akan wannan dandali.
Mm. Na'am.
Eh, to kaga wannan za a ce yawa Hausa ya shiga tarihi.
Wato Hausa ya shiga tarihi shi ma. Eh.
Kuma fim ɗin da ya samu nasarar hawa wannan kafa wato shine fim ɗin Mati a Zazzau.
Mm. A Zazzau, eh.
Eh, to wanda ake magana cewa Mati da Lado.
Ah. Eh, Mati da Lado.
Eh, wanda suka yi wannan fim ɗin kuma ma yana nuna ma karkara ne.
Eh.
Eh, kusan eh, na karkara ne yawancin abin da fim ɗin ya tafi ya fi nunawa, sannan sai daga ƙarshe ne rayuwar take komawa birni.
Ƙwarai, duk dai abubuwan da yake nuna dai karkara ne yafi, eh, karkara ne. Eh. Eh, cikin bariki.
Eh, to amma asali dai inda abubuwan suka faru a wato a nan ƙauye ne ko a ƙauyuka.
Mm. Mm. Eh.
To amma wannan dandali na Netflix wanda na Turawa ne ya ɗauki wannan fim a cikin dubban fina-finai da ko mu ce miliyoyi ma, za a iya cewa yanzu an yi miliyoyin fim na Hausa ko?
Eh. Mm. Eh, miliyoyin ma fim. Eh, miliyoyi, ai sai dai maganar miliyoyin fim. Eh, eh, haka ne.
Eh, suna da yawa gaskiya, suna da yawa.
Ƙwarai kuwa, yanzu daga shekara ta, za a ce ko
1990 da wani abu ko da aka fara.
da wani abu zuwa yanzu, ai ka ga shekaru ne masu yawa.
Eh, gaskiya ne sosai sosai.
Mm.
Kusan an shafe dai shekaru 20 da kusan biyar za a ce in za mu taƙaita ana gudanar da waɗannan fina-finan.
Mm. Mm. Eh, ana gudanar da wannan.
Eh, wanda kuma kafin haka ɗin dama ana yi musamman a Kaduna.
Haka yake. Mm.
Ina ga Kaduna kun jima kuna kuna fina-finai musamman yauwa.
Mm. Eh, gaskiya irin su Moɗa, irin su, eh, eh, haka.
A kafin su Moɗa ina maganan ma irin su Kasimu Yero. Eh, wancan
Eh, da kuma Samanja Mazan Fama.
yauwa to wancan shi ne yauwa, waɗancan su Kasimu Yero, su Samanja Mazan Fama, su Mutuwa Dole.
Eh, wanda ya rasu kwanan nan. Eh, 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 ƙwarai. Eh, haka.
Eh,
Wanda yake dama kamar ɗan wayan mu akan ɗan nuna su a ɗan gidan talabijin haka.
eh, haka ne sosai sosai kuwa sosai.
Eh, musamman gidan talabijin na mallakin wato, jihar Kaduna.
Eh, NTA Kaduna ko? Eh,
Wanda yake bayan nan kuma suna kasa suna yin na TV, suna kuma yin na rediyo wanda ake yin shi a Rediyo Najeriya Kaduna.
eh, haka ne.
Wanda yake su ma nan gurin suna ƙayatarwa da ilmantarwa.
Mm,
Musamman shi marigayi Samanja Mazan Fama, a wato mafiya yawanci masu shekaru ƙanana iri na mun fi sanin shi a ta ɓangaren rediyo.
mm, mhm. Eh, rediyo, eh, haka ne, haka ne.
Eh, musamman yakan taka rawa a ɓangaren abin da ya shafi wato kakin soja wanda yakan fito, eh, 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 ya soja ne.
Eh, sosai. Ai duk ma shirye-shiryensa kawai shi na soja ne. Da yake ka san ai tsohon soja ne.
Eh, haka.
Eh, tsohon soja ne.
Ɓangaren soja za ka ga yana magana me yake tempo, me yake da suna da zafi haka.
Mm, mm.
Za ka ji shi kuma baya ɗaukan raini, baya ɗaukan wargi.
Eh, haka. Mm. Eh, haka ne. To ai sojan kenan. Ai ba ka ji ana cewa allura ba.
Eh, eh.
To shi ne yawanci ban san ko sojojin yanzu ana yi musu allurar nan.
Eh, eh, shi kuma ka ga Malam Kasimu Yero tunda mutumin cikin ƙwarin birnin Zaria ne, sun gaji sarauta, yakan fito ne a sarki cikin al'umma wanda yake yin abu ya rincaɓe yakan zo, sai akan zo a zo fada, a nan ne za a yi sulhu a gano bakin zaren.
Mm. Eh, yawanci eh, eh, haka ne. Eh, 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 gaskiya ne.
Wanda kuma abin zai burge ka Malam Umar, sukan taɓo abubuwan da yake ya shafi rayuwar al'umma ko zamantakewa na gida tsakanin mata da miji, sai ga har sukan ɗan ba da sata amsa tsakanin mata da miji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Sai ka ji an samu mafita haka.
Eh, haka ne sosai kuwa.
Eh.
To wannan za mu iya cewa wato abu ne da zai iya taka rawa sosai a ci gaban harkar wannan masana'anta.
Mm.
Wanda na ga yadda hukumar Hisba ma ta shigo cikin wato tsarin domin ta ga cewa fina-finan suna tafiya da al'adar Bahaushe.
Mm. Mm.
Shi Bature yana nuna ma al'adarsa ne zalla, shi ma ɗan Indiya al'adarsa yake nuna maka, shi ma ɗan China haka.
Mm. Shi ma ɗan China haka. Ƙwarai.
Yawanci ƙasashen nan da suke fina-finai wallahi ba sa kashe kuɗinsu don al'adar wani.
Mm.
Nasu suke tallata maka kuma su yi nasara, kuma kaga mutanenmu suna ɗauka.
Ƙwarai kuwa. Sun karɓa, ƙwarai kuwa.
Sun karɓa.
Eh.
To mu me yasa ba za mu riƙa tallata, duk da dai ba za ka zargi fina-finan Hausa cewa ba al'adar Bahaushe ba, a'a, gaskiya akwai.
Mm, a ƙwarai kuwa.
Da sutura da yanayin abinci da ƙauyukanmu da irin inda ake zama, duk za ka ga ana yau ana hasko irin waɗannan al'adar da maganganun aure da haihuwa da tarbiyya da sauransu duka al'ana ka.
Mm. Mm. Ya hasko waɗannan gurare. Mm.
To amma akwai inda wasu abubuwa kuma suke shigowa na sakin layi kamar waƙa.
Mm. Mm.
Waƙe-waƙen nan akwai su a da, amma ba irin yanayin wannan ba da za a ga yawa.
Eh, wanda za ka ga an nuno mace ga ta nan dai ita ba tsirara ba, ita kuma ba ka ga an nuno namiji ya sa ƙananan kaya yana ta tiƙa rawa gaban mata.
Yauwa, to kaga wannan ma ba al'ada. Eh, eh, yawa ya yi wani aski a kansa.
Ya yi wani aski a kan shi.
To wannan askin ma ba al'adar Bahaushe ba ne.
Eh, ba al'adan Bahaushe ba ne. Duk da kwanaki na ji ana fira da wani jarumi na wato fina-finan Hausa yake ba da amsa cewar shi ba ya shigo harkan fim ba ne don ya raya al'ada, ya shigo ne wai don ya samu kuɗi.
Mm, mm. To
To ka ga wannan yana buƙatan a ce a mai wa'azi.
a yi masa a wayar da kansa, ai bai waye ba, eh, yana buƙatan a wayar da kansa ya gane cewa ba hana ka neman kuɗi ba, amma a cikin neman kuɗin naka, a yanzu ga mu nan muna zaune a tashar talabijin muna ai aiki muke.
Eh, a wayar da kansa. Eh. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
To amma kaga duk wanda ya kalle ka ya ga al'adar ka da ta Bahaushe, ka sa kaftan ka kuma sa hula.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan yana nuna cewa eh lallai a wannan mai maganar Bahaushe ne ko kuma ɗan arewa ne.
Bahaushe, eh, zuriyan kuma.
Yawa to irin waɗannan ɗabi'u ko waɗannan al'adu su ne kawai ake magana a ciki.
Eh, ƙwarai. Mm.
Neman kuɗin na nan ba zai gushe ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma dai kar ka manta da inda ka fito.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne don kamar yadda ma Bahaushen kan ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Kukan gidansu. Da nan ne za ka ga wasu ke yabawa da irin shiga irin na su wato marigayi Ƙulu da irin su Ɗan Ibro wanda yake cewar duk iyayen da zamani ya jujjuya za ka ga irin dai shigan da ka san su shekara 10 a lokutan da suke jarumai a shi ta wannan masana'anta ta wato harkan fina-finai kenan.
Mm. Eh, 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 eh,
Za ka ga dai wannan shigan nan dai da ka san su haka za ka gan su.
eh. Haka eh. Gaskiya ne babu canji ƙwarai kuwa.
Eh, eh, eh.
Mm. Haka ne. To sannan ina ga a jiya ko shekaran jiya duk mun yi ta ba da labaran da suka shafi gayyatar da EFCC take yi wa ita tsohuwar ministan a wato shugaba Buhari ta jin ƙai yawa wannan Sadiya Umar Faruk.
Mm. Jinƙai, Hajiya Sadiya Umar Faruk. Mm.
To ta amsa goron gayyata, ta ƙi amsa goron gayyatar nan fa ta hukumar EFCC.
To ba ta hallara a hukumar EFCC ba.
Ta ƙi zuwa.
Na'am.
Wanda kuma ya kamata a ce tun ranar Litinin ta bayyana a wannan hukuma.
Eh, a ofishin nasu. Eh.
To ta ƙi amsa wannan goron gayyata da hukumar ta yi mata domin ta je ta amsa tambayoyi akan waɗansu badakala da ake zarginta da aikatawa na biliyoyin naira fa.
Mm. Mm. Eh, biliyan 37 ne nake ganin ko da takwas ne.
Yawa biliyan 37 haka ne.
Eh.
To wanda kuma a EFCC ɗin ta buƙaci tuni ta, wato EFCC ɗin ta nuna ɓacin ranta akan wannan a ƙin amsa gayyata ɗin.
Ƙin amsa gayyata.
Ka san babban laifi ne.
Na'am. Eh.
Ya kamata duk hukumar ko ta DSS ko ta 'yan sanda, irin waɗannan dai hukumomi da za su gayyaci mutum, to ya kamata a ce ya je ya ji menene.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai kuwa. To kuma ka eh haka kuma duk wanda ka ga ya kai matsayi na minista, lallai ka mutum ya taka wani babban fage a matsayin muƙami a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Eh, ai ba tashin duniya ba ne. Mm, mm. Eh, eh, eh.
Wanda yake kuma ana ganin cewar a ce mutum babba mai wanda ya riƙe kujerar minista ko ya kasance mai ci ko kuma tsoho, a ce kuma ga waɗannan abubuwa suna na dokokin ƙasa, a ce kuma waɗannan abubuwan suna faruwa.
Mm. Eh. Na dokokin ƙasa yauwa. Eh, haka ne.
To ni ina ganin lallai wannan wani abu ne wanda yake duk da ba za mu yanke hukunci ba.
Eh,
Ba mu sani ko matsalar rashin lafiya ya shigo ko eh ko
eh. A to ai da za ta gaya musu idan rashin lafiya ya faru, wannan mai sauƙi ne.
eh, eh, ga dalili.
Gayyata ta da kuka yi ranar Alhamis, a ranar Litinin, ba zan samu zuwa ba saboda zan je duba lafiyata ko ma ina cikin mahalin jinya ɗin ko wani abu da makamanta haka, ko mura ce ba zan iya magana ba sosai idan na zo.
Mm. Eh. Eh. Ƙwarai. Eh, ƙwarai. Eh, eh.
Idan na samu sauƙi, likita ya bani tabbacin zan iya fita, shikenan zan zo.
Mm. Mm.
Kaga wannan da ba za a kawo ba.
Ƙwarai kuwa. Kamar misali a fagen kotu za ka ga ai da yawa ko waɗanda yaƙin Ko da ruwan rashin lafiya kama amma kotu ta gayyace ka, sai ga wani har a gadon asibiti akan kwashi mutum dan dai zamanto wani shaida dai kwakwara kaga mutum ya bayyana.
A kai shi. Eh, idan rashin lafiyan zai iya ba shi damar da zai zo minti 5, 6, 10 ya gama ya koma, ana yi.
Eh, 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 ya koma, ya koma ya gama ba haka.
Eh, ana yi. To balle ma ita wannan nata ɗin bai kai haka ba. Sai dai abin da masana ko waɗansu masu wanda dai suka san doka suke hasashen cewa to wannan ƙin amsa goron gayyata da ta yi zai iya ja mata matsala babba, ciki kuma har da wato za a iya zuwa a kamo ta.
Mm. Na'am.
To kaga ko in har misali aka ayyana ka wanted, kamar yadda Bature kan ce, wato an ayyana ka ruwa a jallo kenan.
Mm. Eh, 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 ruwa a jallo kawai.
Shi ne Bahaushe ya ce ruwa a jallo.
Eh, eh, ruwa a jallo kawai.
Eh, ana neman ka wuta. To daga zarar an yi maka haka wulaƙanci ya fara shiga.
To
To wulaƙanci na biyu kuma a ce an kamo ka.
gaskiya.
Kaga ai ba daɗi.
Eh, gaskiya ba daɗi.
Wanda kamar yadda ka faɗa ɗazu ne a ce ya riƙe ofishin minista, ana tafiya da tawaga da motoci masu sarin masu jiniya, ana yawo da kai ko ina, duk umarnin da ka bayar ana bi, ana a ce yau kai kuma ake ta ƙwallo, ana ta ƙwallo da kai daga nan zuwa na, ai kaga tarihin ma bai yi daɗi ba.
Mm, mm. Eh, eh, ana ta ƙwallo da kai. Eh, gaskiya bai daɗi ba, tabbas haka yake.
Sosai kuwa. To ba mu sani ba ko nan gaba za mu ji wato ta bakinta akan abin da ya hana ta zuwa.
Mm,
Amma dai za mu iya fahimta daga abubuwan da take faɗa cewa wannan zargi da ake mata na ɓatar kuɗi da suka kai biliyan 37 ba gaskiya ba ne, zargi ne mara tushe wanda kuma ita ba ta ganin akwai ƙamshin gaskiya a ciki.
mm. Na'am. Eh, haka.
To wataƙila ganin ita bata ci wannan kuɗi ba, to tana ga babu buƙatan amsa gayyata. To shi kuma wannan gayyata ka je ne ka ji tambayoyi kuma ka ba da amsa, ba kai ba ne ko ba ka da hannu yawa, sai ka kare kanka.
Yauwa, ka ba da ka kare kanka. Eh, ka kare kanka.
In sun gamsu suka sauka lafiya, a har da rakiya ma za su yi maka.
Mm. Shikenan. Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Baka taɓa zuwa EFCC ba ko?
Eh. Mm.
To Allah ya tsare mu.
Eh, amin, amin, amin.
To ina ga Likoro, bari mu tsunduma da masu kallon mu zuwa wato gabar mu ta gaba inda za mu kawo muku shirinmu na gaba. Idan kun shirya bari mu je ga wannan ɓangare. Idan muka dawo kuma shirin namu zai ɗora. A dakace mu.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Daga Titi. Shiri ne da yake zuwa lungu-lungu, sako-sako domin jin ra'ayoyin mutane, wanda ni Rashida Adamu Muhammad zan gabatar. Da fatan za ku biyo mu domin ganin yadda shirin namu zai gudana a yau.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji daɗin wannan tambaya da kuka yi min a wannan sabuwar shekara da muka shigo. Shekaran da ya huce, abin gaskiya ne da ya fi ɓata min rai shine ƙarin man da aka yi da tsadar rayuwa ta zo ta cikuikuye mana yanayi a yanzu. Shine gaskiya babban abin da ya fi ɓata min rai a shekara ta 2003. Shine babban abin da ya fi ɓata min rai. Abin da ya fi ɓata min rai gaskiya, na farko dai rashin tsaro da muke fama da shi a arewacin Najeriya.
Shi kuma wanda ya faranta maka rai fa?
Abin da ya fi faranta min rai gaskiya, to ba zan ce babu ba, amma dai gaskiya ba su da yawa sosai. To, salamu alaikum. Fata na gaskiya wannan sabuwar shekara da muka shigo, Allah ka sa mun shigo ta a sa'a. Alkhairan da ke ciki Allah ya sa damu da shi, kurakuran da ke ciki kuma Allah ka tsare mu. Babban fata na ni da zan yi ga gwamnati ne gaskiya, gwamnatin tarayya. Wannan tsadar rayuwa da muke fama da ita, muna fama, muna fama gaskiya, mafi akasarin mutane wani ma baya iya cin abinci a wuni so uku. Kuma kin ga duk gwamnati ya kamata ta shigo cikin wannan al'amari a sauƙaƙa wa mutane su riƙa cin abinci su yi rayuwa mai kyau. Shine fata na babba a wannan sabuwar shekara da muke shigo, Allah ya sa mun shigo ta a sa'a. Gaskiya gwamnati ta samu hanyoyin da za a sauƙaƙa wa al'umma su ji sauƙin rayuwa, shine babban fata na a wannan sabuwar shekara insha Allah.
Sunana Muntari Alkutama. Ni gaskiya abin da ya fi bakanta min rai a wannan shekara da ta wuce ta 2023 ita ce tsadar rayuwa. Musamman wannan tashe-tashen dala da muka samu mu 'yan kasuwa masu saye da sayarwa, a gaskiya mun fuskanci ƙalubale. Domin duk ƙaramin ɗan kasuwa wanda ke juyawa a wannan shekarar gaskiya ya ji jiki. Amma muna fata Ubangiji Allah ya sa wannan shekara da muka shiga, muna fata Ubangiji Allah ya sa economic ɗinmu ya gyaru.
Allah ya sa, domin idan aka ci gaba da tafiya haka gaskiya ƙaramin ɗan kasuwa zai iya kaiwa ƙasa. Maganar tashin dala. Magana kuma abin da ya fi bani sha'awa ya burge ni a shekarar da ta gabata shine maganar zaɓe. Hakika zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa da na gwamnoni da sauransu, an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, an yi shi cikin nasara. Hakika na ji daɗin wannan abu da ya faru. Ni dai ina fata Allah ya sa wannan shekara da muka shiga mun shige ta a sa'a, domin shekarar da ta gabata mun sha wuya tun daga cashless talaka ya fara samun ƙalubale. To amma wannan shekara da muka shiga muna fata Ubangiji Allah ya sa mu shige ta da kafar dama, Allah ya sa mu shige ta da alkhairi, Allah ya sa da mana alkhairi. Kalubalen da muka fuskanta a shekarun baya, shekarar da ta wuce, Allah ya sa wannan karan ba za mu same ta ba. Fata ta kenan, Allah kuma ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Sunana Harisu Muhammad, Kano State, Kaba Local Government. Abin da ya fi bakanta mun rai a wannan shekara ta 2003 shine harin da sojoji suka kai wa 'yan maulidi da ke Kaduna. Hakika abin ya girgiza mun, ya girgiza rayuwata, ya bakanta mun rai sosai don ban iya bacci ba a ranar da na ji wannan abu ya faru. Babban abin da ya fi bakanta mun rai kenan. Abin da kuma ya faranta mun rai shine jawabin mai girma shugaban ƙasa da na ji yayi na cewar in Allah da za a samu daidaito, za a kawo sauƙi ƙasar mu. To a hakikanin gaskiya abin ya faranta mun rai sosai, kuma mune mai fatan alkhairi, mune wa ƙasar mu fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan yanayi da muke ciki, Ubangiji Allah shi ya kawo mana wannan yanayin, ba wani ba ne ya kawo mana. Allah subhanahu wataala ya kawo mana afuwar wannan yanayi da muka shiga na tsadar rayuwa da yanayin rashin tsaro a ƙasa. Duka komai ka gani daga Allah yake. Kuma Allah subhanahu wataala ya kawo mana afuwa, ya kawo mana sauƙin wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya da ma maƙotan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To madalla, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashida Adamu Muhammad nake cewa mu haɗu a wani shirin, sai an jima.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan ɓangare na ra'ayi daga titi. To da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na ra'ayin jama'a. To Likoro, ga ra'ayin al'umma.
Eh malam, eh haka yake, an saurara kuma an fa'idantu, an ga irin darussan da suka faru a shekarar ta gabata, na walau na farin ciki ko kuma na akasin haka.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa. Eh, eh, ta wuce. Ko na baƙin ciki.
Duka dama wannan abun ɗan juma ne ɗan jummai. Dole in ka samu farin ciki to wata rana akwai ɓacin rai ko kuma akwai in dai kana raye a doron duniya.
Eh, ƙwarai kuwa. In dai kana raye a duniyan nan.
Wannan ma ya riga ya zama kawai kusan rabi ne na rayuwar ɗan adam.
To
Sannan kuma ga sabuwar shekara mun shigo ta shekara ta 2024, wanda yake kowane ɗan adam yana da buri da kuma fata da kuma irin abubuwan da yake sa ran zai sa a gaba ya cimma burinsa.
gaskiya ne. Mm. Gaskiya, gaskiya ne. Mm, mm. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To kaga eh, ƙwarai ƙwarai da gaske. To kaga idan muka koma shekarar da ta wuce ɗin, kusan ba ma matsalolinmu na ɗaiɗaiku ba, akwai abubuwa da za ka iya ambata ɗaya, biyu, uku, huɗu da suka sosa ran kowa bai ji daɗinsu ba.
Eh, eh, mm,
Kamar irin wannan harin nan na Tudun Biri da muka yi magana ɗazu, wanda yake cika kwana 30 yanzu.
eh, mm, ƙwarai.
Ga kuma hari shi ma na jihar Plateau, yauwa, wanda shi ma mutum 100 da wani abu.
Na jihar Plateau wanda ya faru shi ma kwanan nan. Ƙwarai, ko ga ko maganan canjin kuɗi wanda shi ma shekarar da ya gabata an ga yadda aka jefa al'umman ƙasa cikin wani irin yanayi wanda yake cewar za ka ga har wani darasi na koya wanda ba zan manta ba, musamman duk wanda ya zauna nan wannan babban birnin tarayya Abuja, sai ka ga wai ɗan okada shi za ka ga jif ta tare wai tana neman ya taimake ta da 'yan canji, wato tsaban kuɗi kenan.
Ka duba yawa ga maganan canjin kuɗi da Emefiele ya yi ƙasa cikin eh, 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 mm, eh, eh, canji, eh, kuɗi.
Wanda ni na ga mutumin da ya ɗauko 10,000 ya ce ko takardan 2,000 shi a bashi.
Allah.
An ga irin yadda yake da talakawan da masu kuɗin, duka kowa kawai ta kai ta kai ake, wato nafsi nafsi, kafin kuma har Allah ya kawo ya kawo iyakan ya kawo iyakan abun, tunda dama wannan abu ya faru ne kafin zaɓe.
An sha wahala fa. Mm, mm. Ta kai ta eh, eh. Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, sosai. Eh, gaskiya ne. Mm, eh, haka ne.
Aka zo kuma aka yi zaɓe, to daga nan kuma sai abubuwa suka ɗan fara wato sauka ƙasa kenan.
Mm, mm. Mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh,
To a wannan kenan kaga akwai maganan Janye tallafin mai, shi ma wanda ya ɗaga litar mai daga naira 195 ya cilla shi har 600 da Da 17.
Kai tsaye.
Yanzu gashi nan ma ba za ka ce babu ma tsayayyen farashin ma.
Ƙwarai kuwa. Ba tsayayyen farashi, ƙwarai kuwa.
Har 700 da wani abu akwai jihohi da yankuna daban-daban da ake sayar da wannan man haka. Wasu wuraren ma an ce ya fi 750 ɗin. To ga sunan, sai dai mu yi fatan Allah ya akwai na farin cikin ma dai amma ba su da yawa wanda za a ce gama gari ne da al'umma suka ji daɗi na farin cikin, gaskiya ba su da yawa. To sai mu yi fatan wannan sabuwar shekara da muka shiga, Allah ya nuna mana yawa yawa, Allah ya haɗa mu da sada mu da dukkanin alkhairai, ya kuma tsare mu daga dukkanin sharri da ke cikin wannan shekara ɗin.
Za ta zama tarfa ma garinmu nono, alkhairai, dukkanin sharri, ƙwarai. Ƙwarai.
To ina ga kamar Likoro ya kamata mu sake tafiya kuma mu yi tattaki zuwa rukuninmu na gaba, wanda shi ma muna fata za a ilmanta kuma a samu darussa a ciki. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Idan kun shirya, bari mu tafi zuwa ga rukuninmu na gaba a cikin dai wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tarbiyya a Yau. Shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Rukayya Adam zan gabatar. A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan karewar shekarar 2023 da kuma shiga wannan sabuwar shekarar ta 2024. Bahaushe yakan ce shekara kwana, sannan sabuwar shekara ba wuya ga mai yawan rai. Sai dai kowace shekara na zuwa da irin salo da nata yanayin. Amma abin tambaya a nan shine, yaya kuka karar da shekarar 2023 da ta shuɗe? Ta yaya kuma za mu gudanar da wannan sabuwar shekara? Magabatanmu a duk lokacin da shekara ta zagayo suna zama ne su yi nazarin abubuwa da suka yi na tsawon shekara, tamkar dai suna yi wa kansu hisabi, suna auna inda suka yi daidai don kara ba da himma cikin sabuwar shekara, a inda suka yi kuskure kuma sai su yi ta neman gafarar Ubangiji. Irin wannan ɗabi'a ce ya kamata mu ma mu riƙa yi wa kawunanmu domin gyara rayuwarmu ta duniya da lahira da kuma kara kyautata alakar mu da sauran jama'a. Wannan dalilin ma yasa manyan ƙungiyoyi da hukumomi na ƙasa har ma da duniya duk shekara suke irin wannan bitar ayyukan domin tantance abubuwa da aka samu na riba, nasarori da ci gaba, da kuma inda aka samu faɗuwa da koma baya domin cikin sabuwar shekara ta gaba a inganta al'amura. Haka kuma ya zama kamar al'ada inda a duk ƙarshen shekara ko farkonta muka riƙa bayyana abubuwa da muke son mu cimma a shekara mai zuwa. Haka zalika akan shirya tarurruka daban-daban domin karrama jajirtattun mutane da suka nuna bajinta a fannoninsu. Sai dai abin tambaya a nan gare mu baki ɗaya a nan ita ce, wane nazari muka yi wa rayuwarmu? Menene tasirin abubuwa da muka yi na baya wajen inganta rayuwarmu ta gaba? Ta yaya muke son rayuwarmu ta gaba ta fi ta baya albarka? Ba ana magana lalle akan abin duniya ko wani kayan more rayuwa ba. Wani abu za ka yi da zai kara wa rayuwarka kima da daraja? Wace gudumawa za ka bayar don kyautata rayuwar wasu domin al'ummarka ta amfana da rayuwarka, iliminka ko dukiyarka? Ta yaya cikin wannan shekarar za ka zama gwarzon wani ko wasu a ƙarshen 2024 lokacin da kowa ke bayyana gwarzonsa na shekara saboda gudumawar da ka bayar wajen gina rayuwarsa, ko saboda yadda ya ga ka inganta rayuwarka har ka zama masa abin koyi, yana ji ina ma shi ne kai. Hakika a yau rayuwa ta yi kunci da yawa, abubuwa da dama sun faru cikin shekara da ta shuɗe da ba za mu manta da ita ba, waɗanda suka shiga cikin tarihin rayuwarmu. Kowannenmu yana rayuwa ne a inda ya samu kansa, ko aikin gwamnati, ko aikin kamfani, ko kasuwanci, ko sana'ar hannu. Muna da masoya da makiya a lokaci guda, muna tare da mutanen kirki da abokan arziki. Amma babban nasara ita ce zama mutumin kirki.
Mai zama lafiya da abokan sana'arsa, mai kuma son ci gaban al'umma. Hatta a zaurukan sada zumunta muna haɗuwa da abokan kirki, masoya da aminai. Wasu sun zama tamkar 'yan uwan juna, ana musayar ra'ayoyi, ana girmama juna, ana karfafawa juna gwiwa, ana yi wa juna fatan alkhairi. Wasu ma kila ba a taɓa ganin juna ba. Masu kallon mu, da fatan za mu ƙara ƙarfafa zumunci a tsakaninmu da 'yan uwanmu na jini da makusanta da abokan arziki. Kuma ya kamata mu riƙa cin moriyar lokacinmu, ma'ana mu sarrafa lokacinmu yadda ta kamata, domin idan lokaci ya wuce to ba zai taɓa dawowa ba. Sannan ana ƙirga kwanakinmu a duniya, da zarar sun ƙare to babu makawa za mu tafi. A ƙarshe kuma ya kamata mu sani yadda a yau muke karanta tarihin wasu da suka shuɗe a baya, wata rana haka za a karanta namu tarihin. Sai dai yana da muhimmanci mu sani tarihi yana kyau ne gare ka idan ka kyautata, idan kuma ka munana to a haka tarihin zai ambace ka. To jama'a masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna kuma fatan Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan shekarar, kuma ya tsare mu da dukkan sharrin da ke cikinta. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rukayya Adamu nake cewa mu haɗu a wani shirin.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wani sashi na shirye-shiryenmu wanda yake kun kalla da kuma sauraron shirin tarbiyya a yau, wanda yake yayi tsokaci ne a kan yanda wato shekarar da ta gabata irin na halayya da kuma ɗabi'a da kuma wasu al'amura wanda yake suka shafi wato zamantakewar mu. Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa. Kuma Rukayya ta yi ƙoƙari, wato an gaida Rukayya da wannan wato aiki. To yana da kyau duba shekarar kamar yadda ta karanto ko kamar yadda shirin ya kunsa. Duk lokacin da shekara ta ƙare magabatanmu haka suke.
Eh, haka yake.
Lalle sukan zauna su ga yaya aka yi, ina riba, ina hasara, me za a gyara, me za a inganta, me za a ƙara. To duk irin waɗannan ya kamata mu ma ko ɗaiɗaikun mutane mu riƙa yin haka.
Na'am. Ƙwarai kuwa, kuma wannan ya zo daidai da wato faɗin ma'aiki, kamar yadda a duk lokacin da bawa ya zo ya gama kwarnin shi na rana, an ce lokacin da ka dawo za ka kwanta, kafin ka kwanta ka yi bacci yana da kyau ka tsaya ka yi nazari. Shin daga wayewan gari zuwa wani lokaci wani aiki ne ka yi na lada?
Zuwa
Sannan kuma daga wayewan gari zuwa wani lokaci wani aiki ne wanda kake ganin za ka yi har sasuwa ka yi shi kamar wanda ba na lada ba?
Gaskiya ne.
Sai ka tsaya ka auna ga shin aikin ladan ne farin jayi ko ka kama kanka hisabi kenan.
Ka auna, eh. Yafi yawa ko kaga ka yi wa kanka hisabi ba.
To lallai wannan haka yake, wanda yake zaka ga musamman mu da muka taso daga yankin karkara, za ga magabatan mu a duk lokacin da aka ce gari ya waye, iyayenmu suna fafutuka su ga sun tura 'ya'yansu makaranta. Kaga ana nuna maka wani irin ɗabi'a ne na hali na gari wanda yake za ka je ka koyi karatu.
Eh. Haka.
Haka kuma lokacin da dare yayi suka dawo gida ko kuma ka dawo, to suna nan sun sa ido, shin su tabbatar da karatu ne ya kamata ka yi ko bacci ne ya kamata ka yi.
Haka ne. Eh, eh. Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai lokacin da aka keɓe wanda yake yaro daga wani lokacin ake so zai kwanta, za ga iyaye duk abin da kake za su dakatar da kai. Za su ce wane je ka kwanta, wane je ka kwanta, wane je ka kwanta.
Eh, sosai kuwa. Eh, haka ne, gaskiya ne. To duk wasu abubuwan an zubar da su.
Ƙwarai kuwa.
Kuma suna da fa'ida ƙwarai da gaske.
Eh, ƙwarai kuwa.
Suna da fa'ida ƙwarai da gaske.
Haka wanda kuma jiya ina ganin akwai wani yaro maƙocina, cikin dare kawai na ji maman shi tana dukansa.
Eh. To.
Mai ɗakina take tambaya na lafiya?
Eh.
To amma abin da na iya fahimta, yaron sai ya haɗu da wani yaro wanda ba shi da tarbiyya, wanda ina ganin sun kai wajen 12 na dare.
Eh. To. Suna hira?
Kuma yara ne 'yan shekara ƙasa da 10.
A 12?
Sai a wannan lokacin ne aka iya lalubo inda suke. To kuma ka san iyaye kowa da irin yanda.
Wai a waje suke hira?
Ba a waje suke fira ba, a san ma ina suka je ba.
Oh, to ni ina nufin ba cikin gida ma suke hira ba.
Sai da aka shiga, eh, ba a cikin gida suke fira ba.
Sai a wannan lokacin ne suka dawo daga inda suka je. To ita uwa yaran biyu ne.
Shekara 10.
Eh, yaran biyu ne. Ita ɗaya uwan ta iya haƙuri, ita kuma ɗayan ka san ɓatan yaro inda ba ikan kaɗa ma iyaye hankali.
A sosai.
To wata sai ta gaza haƙuri, sai na kawai tana sauke ma yaron wato hukunci, wato doka kenan a wannan lokaci. To abin ma da yasa kenan da ɗan ji ƙara na ji hayaniya har na fito nake bincike me ya faru, shine ake ga. To kaga duk irin waɗannan abubuwan bai kamata ce iyaye suna sakaci ba. Daga lokacin da duhu ya fara shiga, in makaranta ne, in ma wani guri ne yaro ke zuwa, to a tabbatar da cewar wato ya dawo gida domin a kula da lafiyarsa ba tare da zai je koyi wani ɗabi'a wanda zai kangarar da rayuwarsa ba.
Haka ne Likoro, ƙwarai da gaske. To ina ga kamar saboda yanayin lokaci bari mu tafi zuwa zagayenmu na ƙarshe a kuma wato wannan ɓangare na farko kafin mu tsunduma da masu kallon mu zuwa maganan kanun a jaridu. To amma kafin haka bari mu je ɓangarenmu na ƙarshe a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Mu je zuwa.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin na Tarihi a Yau da ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To a yau shirin na Tarihi a Yau zai waiwaye ne domin kawo muku tarihin Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, wadda shine farkon firimiyar Najeriya. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto basarake ne, malamin makaranta, kuma ɗan siyasa mai kishin ƙasa da jama'arsa. Ya rayu a ƙarƙashin mulkin mallakar Turawa har zuwa farkon samun mulkin kai. A saboda haka akwai ɗimbin darussa da za a iya koya daga rayuwarsa. An haifi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a shekarar 1910 a cikin garin Raba da ke tazarar mil 20 daga arewacin Sokoto. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ɗan ƙabilar Fulani ne, kuma shi jika ne a wajen Shehu Mujaddadi. Sunan mahaifinsa Ibrahim Bello ɗan Abubakar, wadda aka fi sani da Atiku na Raba, wanda shine sarkin musulmi na bakwai. Ya yi mulkinsa na tsawon shekaru 4 daga 1873. Mahaifinsa kuma shine Sultan Bello ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo Mujaddadi. Bello wanda ya gaji jagorancin musulunci a bayan rasuwar mahaifinsa. Saboda haka kenan Sir Ahmadu Bello ɗan Ibrahim ne, shi kuma Ibrahim ɗan Abubakar Atiku na Raba, shi kuma ɗan Sultan Bello, shi kuma ɗan Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo. Don haka mutane uku ne a tsakaninsa da Shehu Usman ɗan Fodiyo. A saka Sir Ahmadu Bello a makaranta tun yana ɗan shekaru 5, inda aka damƙa shi a hannun limamin Raba, Liman Abubakar, wanda ya karantar da shi karatun Alƙur'ani da wasu littattafai. Tun kafin zuwansa Ahmadu Bello hannun Liman Abubakar ya iya karatun Fatiha da wasu gajerun surori. Da zuwansa a hannun liman sai aka ɗaura inda aka tabbatar ya iya karanta gajeren surori tun daga Fatiha zuwa Alamtara, kamar yadda aka saba a makarantun allo. Sir Ahmadu Bello ya sauke Alƙur'ani yana da shekaru 12 a duniya. Bayan kammala saukar Alƙur'ani da ya yi, Sir Ahmadu Bello ya ɗora da karatun littattafai inda ya samu nasarar kammala karatun littattafan Ahlari, Ishmawi da Risala a cikin shekaru 2 a wannan lokaci. Sir Ahmadu Bello yana da shekaru 14 kenan a duniya. A shekarar 1924, Sir Ahmadu Bello ya samu shiga makarantar Sokoto Province School, wacce ita ce ɗaya tilo makarantar boko a duk faɗin lardin. Bayan kammala karatunsa a Sokoto, ya samu nasarar shiga makarantar horar da malamai ta Katsina, wato Katsina Teachers Training College. Bayan kammala karatunsa a Katsina, Sir Ahmadu Bello ya zama malamin makaranta a Sokoto Middle School daga shekarar 1931 zuwa 1934, wacce ita ce tsohuwar makarantarsa ta farko.
Ya yi aiki a wannan makaranta. Ya yi aiki a matsayin malami mai karantar da Turanci da geometry da kuma Larabci, inda daga bisani ya zama mai kula da harkokin wasanni na makarantar. Zamansa a wannan makaranta ya ba shi cikakkiyar damar saka ido kan yadda ake gudanar da harkokin mulki a Sokoto, ta hanyar halartar zaman sarkin musulmin ke yi a fadarsa don gudanar da harkokin mulki. Sannan kuma a lokaci guda shi ya zama kamar mai sadar da tsakanin masarauta da kuma turawan mulkin mallaka, kasancewarsa wadda ake jin yarensu. A shekarar 1934 zuwa 1948, Sir Ahmadu Bello ya zama hakimin Raɓa, a lokacin yana ɗan shekaru 24. Bayan naɗa shi a sarkin musulmi na wancan lokaci, inda ya zamo hakimi mafi ƙanƙanta da aka taɓa naɗawa. Ya tsawon mulkinsa a matsayin hakimi, Sir Ahmadu Bello ya ba da gagarumar gudumawa wajen ci gaban yankinsa. Zamowarsa sarkin Raɓa ya ba shi damammaki guda biyu. Turawa suna yi masa kallon mai mulki, inda kuma ta a nata ɓangaren masarauta tana kallon a matsayin basarake. A 1938 Sir Ahmadu Bello ya zama Sardaunan Sokoto. Wannan ya biyo bayan rashin samun nasarar zamowa sarkin musulmi da ya yi bayan rasuwar sarkin. Abokin takararsa Sa Siddiq Abubakar na uku, wato sabon sarkin musulmi, shi ya naɗa shi a matsayin wakili na musamman mai kula da lardin Gusau, wadda yake kulawa da sha'anin hakimai 14. Wannan naɗin nasa tare yake da naɗa shi a matsayin Sardaunan Sokoto. Wannan zama da ya yi a Gusau ya ba shi cikakkiyar damar haɗuwa da mutane daga sassan arewacin Najeriya, wadda wannan ne ya zama tubalin gina siyasarsa. Ya samu wannan dama ce saboda hanyar jirgin ƙasa da yake a Gusau, wacce ta zama cibiyar tattara kayan amfanin gona daga sassan arewa. A shekarar 1944 Sir Ahmadu Bello ya koma Sokoto a matsayin babban magatakardar majalisar. A kuma shekarun 1940 ɗin ne ya shiga cikin jam'iyyar mutanen Arewa, wadda daga baya ta koma jam'iyyar NPC a 1951. A 1948 ya samu tallafin karatu daga gwamnati zuwa ƙasar Ingila, wadda ya ƙara masa ƙarin ilimi da fahimtar gwamnati. Bayan dawowarsa daga Ingila, an zaɓe shi ya wakilci yankin Sokoto a Regional House of Assembly. A matsayinsa na mamba ya kasance fitacce wajen kare haƙƙin arewacin Najeriya da kuma haɗin kan wakilan yankin waɗanda suka fito daga manyan masarautun Arewa, wato masarautun Kano, Borno da kuma Sokoto. An zaɓe shi da wasu matsayin a matsayin mamban kwamiti waɗanda suka rubuta kundin tsarin mulki na Richard Constitution. Ƙoƙarinsa a majalisa ya janyo masa yadda da ƙauna a Arewa. Haka ne ya sa aka zaɓe shi da ya yi mulki a ƙarƙashin jam'iyyar mutanen Arewa a zaɓukan da aka yi a na farko a arewacin Najeriya a 1952. Sir Ahmadu Bello ya zama firimiyan Arewa na farko a zaɓen da aka yi a 1954, wadda shi ne mukamin da yake a kai a har ƙarshen rayuwarsa. A kuma shekara ta 1959 a zaɓukan 'yancin kai, Ahmadu Bello ya jagoranci jam'iyyar NPC har ya samu nasara da yawan kujeru a majalisar ƙasa. NPC da Bello ke jagoranta ta ƙulla ƙawance da jam'iyyar da Nnamdi Azikiwe ta NCNC domin kafa gwamnati ta farko bisa jagorancin 'yan Najeriya, wadda kuma hakan shi ya kai ga 'yancin kan Najeriya daga Turawan Ingila. A yayin kafa gwamnatin 'yancin kai a 1960, Ahmadu Bello a matsayinsa na shugaban jam'iyyar NPC ya zaɓi ya ci gaba da zaman firimiya na arewacin Najeriya, sannan kuma ya bayar da matsayin. Tun a ƙarshen shekarar 1964, wasu tsirarun sojoji suka fara kitsa yadda za su kifar da gwamnati. A wancan lokaci jam'iyyar NPC ta susa Ahmadu Bello ta je da mulki ita ke da rinjaye. Ɗaya daga cikin manyan waɗanda suka fara wannan tunani shine Chukwuma Kaduna Nzeogwu, wadda a lokacin babban mai horar da sojoji ne a makarantar koyon aikin soja ta garin Kaduna. Sai a 1966 wannan mummunan aiki ya tabbata. Kaduna Nzeogwu sun ajiye maganar juyin mulkin a 1964 bayan an dakatar da wani taron soji da aka shirya za a yi a kudancin Najeriya. Manjo Chukwuma Kaduna Nzeogwu ya raɗa wa wannan ɗanyen aiki da suna Operation Damusa, wadda ya fake da cewa yana horar da sojoji ne. An yi irin haka a duk sauran ɓangarorin ƙasar. Manjo T. Onwuatuegwu da ƙananan sojoji irin su Laftanar A. Azubogu da Laftanar O. Ojukwu su ne suka taimakawa Kaduna Nzeogwu wajen cimma burinsa na kashe firimiyar ƙasar Arewa. Tun kafin wannan lokaci an riƙa nuna wa Sardauna za a hallaka shi. A kan hanyarsa ta zuwa Umra a shekarar, Firimiyan ya samu takarda da ta faɗa masa cewa za a kashe shi, amma bai damu ba. Bayan ya tafi Saudi domin aikin umra ta ƙarshe, sai Sardauna ya kai ziyara kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke birnin Madina a kwanan da ya samu a birnin na Madina. Ranar Laraba ne Sardaunar jama'arsa suka dawo gida daga Saudi Arabia. A wata ranar Juma'a wadda ta zo daidai da 15 ga watan Janairu 1966, Kaduna da dakarunsa suka shiga gidan Gamji. Matashin sojan ya shiga cikin gidan Firimiya inda ya riƙa tambaya har aka nuna masa ɗakin Ahmadu Bello Sardauna. Kamar yadda tarihi ya nuna, Sardauna ya fito daga cikin iyalinsa ya tunkare shi. Cikin tsakar dare, Manjo Kaduna ya yi ido biyu da Sardaunar Sokoto, wadda uwar gidansa Hafsa ta yi ta rungume shi tana kuka. Sojan ya rufe ido ya shiga buɗe musu wuta har suka mutu, kamar yadda marigayi Abubakar Gumi ya bayyana a littafinsa. Ya iso gidan tsohon firimiyan ne bayan sallar asuba, inda ya iske an yi masa ragarga da makamai, sai hayaƙi kawai yake tashi. Marigayi Sardaunar Sokoto ya yi wasiya a binne shi a garin Wurno kusa da kakansa Sarkin Musulmi Muhammad Bello, wadda hakan bai yiwu ba saboda ganin ya yi mutuwar shahada. Da safiyar ranar 16 ga watan Janairu aka yi wa Sardauna mai ɗakin sa jana'iza. Sheikh Abubakar Gumi, wadda na cikin waɗanda suka fi kusanci da marigayin ne ya jagoranci jana'izar. Ahmadu Bello Sardaunar Sokoto ya bar tarihi, kuma yana daga cikin mazan jiya wadda Najeriya musamman yankin Arewa ba za su taɓa mantawa da shi ba, saboda su suka kafa tubalin ci gaba da ƙasar ke tinƙaho da shi a halin yanzu, wadda shugabannin yanzu ya kamata suke koyi da su. To duka-duka ƙarshen shirin na tarihi a yau kenan, wadda muka duba tarihin tsohon firimiya Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunar Sokoto. Yanzu ka a madadin kowa da kowa, Abubakar Ibrahim Muhammad ke cewa mu tara a wani shirin na gaba. Na barku lafiya.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu ko daga wannan ɓangare na tarihi a yau wanda muka saurara ko muka kalla da ya shafi wato mazan jiya, wato Sardauna Sokoto. To a Likoro, barkamu da
Malam Umar, barkamu da dawowa daga wannan ɓangare.
Masha Allah. To wannan tarihin kamar maimai ne, amma dai babu laifi a maimaita din dan aji.
Tunda ya taɓo zukatan 'yan Najeriya.
Ƙwarai da gaske, kuma sun sadaukar da kansu ne don mu ji daɗin rayuwa.
Kwarai kuwa.
To kuma kaga ga irin kisan gillar da ma aka yi musu daga ƙarshe.
Haka yake.
To shine har zaka ga wani mawaƙi ma yana cewa duniya ba kisan gwani ba. Ita duk yadda ka ƙware ko abin nan, kawai in aka tashi a waye gari sai ga an ce bawa ne.
Bawa ne, ƙwarai kuwa.
Bawa ne, bawa ne, shikenan.
Ƙwarai kuwa.
Ya tafi. To Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, musamman da su Sardauna da su Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano, su wannan Zik.
'Yan mazan jiya, Na'am.
Dr. Nnamdi Azikiwe, ga sunan su Obafemi Awolowo, duk ga sunan sun ba da gudumawa ga ƙasar wanda kuma yau muke alfahari da ita. To ina ga a wannan ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi zagayenmu na gaba tunda lokaci ya matsa. Za mu tafi sharhin jaridu a daidai wannan gaba, amma kafin mu fara karanto jaridun bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo Shirin zai ɗora. Dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aiki.